To jama'a, afuwan, afuwan, mun samu katsewar na'ura wanda ya kai mu ga ainihin wato tsayar da wannan shiri. To alhamdulillah dai, duba da ƙoƙarin da injiniyoyin Hausa Bakwai ke yi, za mu ci gaba da wato shirinmu kamar da muka fara. Dama wato Muhammad Bello ne yake magana, wanda ne masa tambaya akan wato wannan rikici da ya samu a wato kasuwar mata, wanda shugabar ƙaramar hukuma Denise Fampou ta aiwatar da ainihin wato fasa wa'annan wato shaguna waɗanda suke wannan wajen tsawon shekara da shekaru, wanda ya kawo cece kuce dai tsakanin al'umma a nan ƙaramar hukumar Hausa, ƙaramar hukumar Douala na biyu. Afuwan, Muhammad Bello, dama kana ci gaba da magana ko kana gaya mana yadda al'amura suka wakana a wannan wajen. Ci gaba da maganan ka, insha Allah.
Dama abin da nake faɗa shine wato a ƙa'idan ƙasa, a loi ne, yana daga cikin cewa wato duk wani abin da ya gano kasuwa da wayansu harkokin da suke kawo
kuɗi,
suke shigar da kuɗi na al'umma a cikin kuɗi, a cikin caisse gwamnati, ba za a ba ma particulier privé ba. Shi yasa aka yi supprimer concession. Da ana ba da marché en concession, amma an yi suspendre. In kuka duba, shi yasa yau nan da marché central, kamar da marché central nan ba akwai ɗan uwan mu Alhaji Rilwanu da yake nan concession, aka yi suspendre duk wayannan abubuwa. Duk wani kasuwanci ƙaramin hukuma, kasuwa na ƙaramin hukuma ne. To kamar marchén mu nan da ake magana a kai yau nan, shekara 50 bara communauté urbaine ne da take gérer. Yanzu ta dawo yau nan zai shekara 20, fiye da shekara 25 da aka mayar ma ƙaramin hukuma na Douala 2, na biyu. To tun daga lokacin kuma wannan ƙaramar hukuma ita take gérer wannan kasuwancin ɗin. Kuma in kuka duba a duka damuwan da al'umma za su iya kawowa kamar kuka sun da suke so a taimaka musu, duk wani ƙaramar hukuma ko gwamnati in za ta taimaka musu, sai tana da hanya mai shigar musu da kuɗi. To a cikin kasuwancin, kasuwan da aka fasa yana daga cikin kasuwan da yake shigar ma ƙaramar hukuma kuɗi na tafiyartar da biyan bukatun jama'unsa. To ba yanda za a yi yau nan a ce wannan kasuwar ne za a ɗauka a mallaka ma mutum shi kaɗai, da shi kaɗai zai ci wannan amfani nashi da familinsa. Ba zai yiwu ba. Dole ne ya zama na kasuwan nan duka amfanin da zai fito daga ciki ya zama amfani ne da zai amfani jama'u gabaki ɗaya. To a maganan da ya kawo duk wannan jayayya kuma yau nan da muke ciki, wato abu ne yana daga cikin wato yau nan takardan da ake kira titre foncier da yake ba wa mutum ƙwarin gwiwa ya ce wannan fili, wannan ƙasa nawa ne. Yau nan ƙa'idoji da hukunonin da aka tsara da za a iya samun wayannan takardun ɗin, yau nan sun zama wato ba yinsa cikin gaskiya. Akwai rikici da yawan da yake wucewa da yake sa mutane su yi abin nan. Kun ga kaman
Wato idan na saurare ka, Malam Bello, domin mu yanke, shugaban ƙaramar hukuma tana kan gaskiya kan wannan abin da ke faruwa?
Eh, shugaban ƙaramar hukuma tana kan gaskiya kan abin da yake faruwa. Dole ne duka abin da yake kasuwa ya zama nata hanyar da za ta iya samu hanyoyin da za ta taimaka ma jama'unta ne. Ba za ta iya bari a ba ma mutum ba.
Wato kasuwar ba mallakar ta bace, na ƙaramar hukuma ne.
Na ƙaramar
Ba nata ba ne kamar da wasu suke tsammani.
Ba nata ba ne, na ƙaramar hukuma ne. Kuma ƙaramar hukuma ta tambayi takarda, a ba ta takarda définitif titre foncier a kwana 2 ga watan January da 2025 na wannan shekara.
Madalla, Malam Bello.
Duk kuma wanda suke mata adawa, in aka duba takaddansu da suka gadara da shi cewa su suna da wannan takaddan ɗin, ya fito bayan ita ta riga ta tambaya.
Madalla.
To aka bi gaskiya, mutane biyu ba su tambaya, a ba su dama.
Zan katse ka saboda za mu dawo wani lokaci insha Allah tare da babban mai gida, za mu yi tunani Mai yiwuwa ne mu shirya muhawara akan wato wannan batu mai matuƙar muhimmanci. Yanzu dai kansiloli ya zo biyu, wato kowa ɓangarensa, daga masu mata adawa akan wannan matakin da ta ɗauka da kuma waɗanda suke goyon bayanta. To idan ba a zauna ba an tantance, da yake kowa na da abin faɗa, saboda shi yasa ban buƙaci ba ma kowa magana ba. Alhaji Dabara na da abin faɗa, haka ma Ismaila Muhammad Ahmadu Bala shi ma yana abin faɗa. Yanzu za mu shiga cikin shirin mu kai tsaye, amma da akwai wannan foto da nake so mu ɗan mai da hankali a kai, domin galibi 'yan adawa ko kuma waɗanda suke ganin cewa shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya ya gaji. Da akwai foto, Hassan Sango, idan da akwai kamar da na buƙata ka nuna mana wannan foton ko foton jakadan wato Faransa ne yayin da ya zo ƙarshen wato aikinsa, wanda ya gana da shugaban ƙasa, wato shine Thierry Marchand, jakadan ƙasar Faransa a Kamaru mai barin gado. Shine gana da shugaban ƙasa, ya ja ban kwana da shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya, wanda ake cewa ba a ganinsa, wasu ma sun ma halakanta shi da ainihin wato mutuwa. To gashi shugaban ƙasa ya fito, wato karo na biyu kenan yake fitowa bayan ya tattauna da Bishop, wakilin Vatican a nan ƙasar Kamaru. Yanzu kuma gashi ya tattauna da Thierry Marchand, jakadan ƙasar Faransa a Kamaru mai barin gado. Wannan na nuna cewa shugaban ƙasa na cikin ƙoshin lafiya, kuma shi kansa da ya fito ya ce bai yi mamaki ba, saboda kamar da ya bar shi kuma haka ya same shi, wato shekara ɗaya baya. Ya ce yana cikin hayyacinsa, sun tattauna dangane da al'amura da suka danganci siyasa a ƙasar Kamaru da kuma duniya baki ɗaya. Kuma ya ga cewa mutum ne wanda yake da tunaninsa, ba abin da ya sauye a tunaninsa, ba matsalan da yake da shi, yana da hankalinsa. Ta wani ɓangare idan duba wato waɗanda suke zargin shugaban ƙasa da cewa ba shi da ƙoshin lafiya, to wala Allah sai dai su nemi wani abin, domin wannan na nuna mana cewa shugaban ƙasa Paul Biya na cikin ƙoshin lafiya. Malam Bala, me za ka yi cewa dangane da wannan foto?
Eh, abin da zan iya cewa ba abin mamaki ba ne, don mun daɗe muna irin wannan magana nan. Wayanda suke ɓata lokacinsu a
Muna kawo ƙarshen wato wannan
Wayannan kalamun ɗin ya daɗe da suke yi. In baka manta ba Zakari, akwai shekarun da aka ce ma ya mutu a ƙasan waje. Muka ga kuma ya dawo, an ce ba shi ba ne. Duk wannan yana daga cikin kayan munafunci ne da ɓata lokaci. Mu abin da ya fi muke hankalinmu yake kai, muna kan zaɓe ne. Don duk wannan abu ne da distraction Eh, amma kowa dai ya san cewa mai ƙasa, farkon abu dai inda akwai wani matsala da za ta iya samu ko kuma da ta same shi, wannan abin ba zai ɓoyu ba.
ana kiran shi distraction da Faransa.
Ɗan lokaci kaɗan dai duniya za ta sani, 'yan Kamarun za su sani. Amma duk wayanda suke wayannan, domin a Kamaru ba mu a cikin irin wayannan da suke irin wannan layin, don mun yi constating cewa a Kamaru akwai wayanda suke nan musamman ɓata sunan Kamaru suke, su aikin su kenan.
Madalla da ainihin ra'ayinka, Malam Bello. Shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya, a matsayinka na jam'iyya mai mulki, wannan ya zo ya wato kawar da duk maganganun da ake, wasu jita-jitan da yake yaɗuwa cewa Paul Biya ba shi da lafiya, Paul Biya ba zai iya waye, ba zai iya abubuwa ba, amma kuma gashi Paul Biya ya gana da ainihin waɗannan jakadun guda biyu, na farko nunce apostolique da kuma gashi da Thierry Marchand, ambassadeur ɗin ƙasar Faransa a Kamaru, wanda ya mai barin gado, wanda ya zo sallame shi, suka tattauna, so har ma ya masa kyauta, kuma yana gaya masa abin da kyautar ta ƙunsa.
To, Malam Zakari, abin da zan iya faɗa shine, to, a bar masu surutu su ci gaba da surutunsu, a bar masu adawa su ci gaba da adawansu. Wayansu kila suna tuna cikin wannan munafunci da cewa baya nan, ya mutu, yana ciwo, bai da ƙosasshen lafiya. Kila wannan ne zai iya ba su daman yau nan a sanja shi a saka su. Bacin kuma ba wannan ba ne. Yau nan in kuna adawa da mutum, ba damuwanku ba ne cewa in an zo adawa a ce muku ga wanda za ka yi, in faɗa ne a ce maka ga wanda za ka yi faɗa da shi dambe ba, a'a. Ka nemi ka san yanda kai za ka yi ka kada wannan ne. In an baka wanda bai da ƙosasshen lafiya da bai da cikakken ƙwarin da zai iya kada kai, kai ba amfaninka ba ne? Amfaninka ne kai ma ka samu ka kada shi da wuri.
Amma in kuma ka samu cewa wannan ya fi ka ƙarfi, ka zauna kana wani ribibi, wani shure-shure cewa shi baya nan, abin da mutane za su gane shi ne RDPC babban parti ne, jam'iyya ne, mutane na nan da yawa, akwai bureau politique, akwai comité central, akwai su section, akwai su comité de base, akwai jama'u da yawa. Yau nan abin da mutane za su sa kansu cewa yau nan ko da Paul Biya baya nan, yau nan akwai mutane da yawa a parti, a RDPC, da su ma wata rana suna kwaɗayin kila su ma wata rana bayan Paul Biya za su samu matsayi a cikin parti. Ba dole ba ne cewa wai yau nan suna tuna domin yau ko an ce gobe Paul Biya baya nan, zai nuna cewa dole nan Paul Biya baya nan.
Madalla Bello.
Wani parti daban ne ko wani ɗan adawa daban ne zai hau sarauta.
Madalla Bello.
Kowa ya nuna
an yi tsammanin ko Paul Biya zai iya irin da Ahidjo ya yi. Duk da cewa Ahidjo bai kai shekarunsa ba ya miƙa masa mulki, amma shi ya fi shekarun da Ahidjo yake da shi a lokacin da Ahidjo ya miƙa masa mulki. Madalla Ismaila Muhammad.
Kuma CNJP ma ya
gayyaci Paul Biya ana neman sa kuma gashi ya fito. Wannan na nuna cewa yana cikin ƙoshin lafiya. A bar wannan maganar.
To, Paul Biya na nan cikin ƙoshin lafiya kuma yana da rai, sannan kuma yana kan karagar mulki har ila yau. To amma matsalar galibin al'umma Ba irin wannan fitowa ba ne, saboda kusan muna ganin ana so a sabar mana kamar wato Paul Biya ya zama to shugaban al'amuran ƙasan waje ne.
ba irin wannan fitowan ba ne.
Shi akwai buƙatar ƙasan waje ne za ka gansa, musamman ya tari nonce apostolique, sannan kuma yanzu ya tari jakadar ƙasar Faransa a abin nan. Al'ummar ƙasar Kamaru kuma sau da yawa suna da ƙorafe-ƙorafe inda ake buƙatar a ga shugaban ƙasa, har ya kai ga lokacin a cikin gwamnatinsa an samu saɓani tsakanin minista da minista, wannan ya faɗi abu kaza, wannan ya fito ya yi wa wannan raddi, inda ake tsammanin kamar cewa babu wato fahimtar juna tsakani. A wani lokacin an tsammanin cewa shugaban ƙasa zai fito ya buga hannu a kan tebur sannan ya abin nan. Akwai matsaloli da yawa, matsalar hanya, matsalar wutan abin nan, matsalar tsaro da sauransu, inda a nan muke buƙatan mu ga shugaban ƙasa, saboda a gaskiya salonsa ne ya sabar wa ƙasa, wa al'ummar ƙasar Kamaru da wato shi ba yawan fitowa, bai yawan ɗaukan magana, bai yawan nuna kansa da sauransu. To amma
sai sau uku a shekara ko nake ga
yake jawabi sau biyu, sannan kuma bikin sabon shekara yana fitowa ya tari abin nan da sauransu. To amma kaga tsawon shekaru 43 za mu iya wato
za a yi lissafa lokutan da ya fito.
Na janyewa, na wani rashin nuna kai, shin tsarin tana tasiri ko kuma ba ta tasiri a tattare da yanayin da
ana buƙatar ganin sa ne ko aikin sa ake buƙata yi?
Ana buƙatar ganin aikinsa. Aikinsa kuma bai samu ba har sai shi kansa yana nan a wani lokuta akan wasu al'amura, ko kuma ya fito ya tsawatar, ko kuma ya fito ya ɗauki matsaya, ko kuma ya ɗauko shi kansa ma ya nuna alƙibla.
Kana ganin bai tsawatarwa, ina bai jan kunne gwamnati?
To, wato akwai wannan, ya zan ce ne, wannan ganin da al'umma suke dangane da mulkinsa kamar cewa bai tsawatarwa, shi sa wato wasu abubuwa suke tafiya a ko ta yaya.
Madalla Ismaila Muhammad. Alhaji Labaran Bagobiri, idan ka duba shugaban ƙasa Bello da Issa Tchiroma sun nemi ganin sa. Issa Tchiroma ma musamman ma domin shi bai da halaka da jam'iyya mai mulki, yana da halaka ne da Paul Biya direct, amma kuma ya ce ya kasa ganin Paul Biya wasu lokutan. To abin da ya sa ya ce wannan gwamma ya ɗauki kaddararsa hannu. Haka ma Bello, ta wani lokacin ma Bello a matsayinsa na babban minista bai iya ganin shugaban ƙasa. To shi ya zama cewa kamar Ismaila ya faɗa, shugaban ƙasa da ana ganin sa ne da 'yan ƙasashen waje. Alhaji Labaran, me haka yake nunawa? Mulkin ƙasashen waje ke ko mulkar Kamaru yake?
Wato a gaskiya ran da na gan shi da wakilin
cocin Katolika a nan Kamaru.
Kuma na gan shi da wannan Faransa da ya zo ƙarshen aikinsa.
Thierry Marchand
Wato a gaskiya abin ya nuna min cewa na tambayi kaina, shin shugaban ƙasa kuwa yana ƙaunan 'yan Kamaru kuwa? Domin tambayan da na yi kenan. Domin wane ne shugaban ƙasa ne? Shi ne wanda jama'a suka zaɓa, suka ba ma nauyin ainihin tafiyar da al'amarinsa. Saboda haka babu wanda zai yi aiki su yadda da aikin nashi in ba shugaban ƙasa ba. Kamar da Sama'ila ya faɗa, shi aka zaɓa, shi ne zaɓaɓɓe. A kai wani lokaci ba a gan shi ba, a halin kuma muna gani tsohon shugaba da ya kau Duk lokacin da minista ya yi wani laifi, za ka ji sanarwa daga gidan rediyo ya fito, ko an cire ministan ko kuma an ɗauki wani mataki a kai. 'Yan Kamaru sun saba da wannan. Yau sai 'yan Kamaru su yi shekaru ba su ga su shugabansu ba.
suka wayi gari
A gaskiya ba maganin cewa wai ko ya mutu ko kuma yana da rashin lafiya ba ne yake damunsu. Maganinsu su ga shugaba, idan za a buɗe wuri su ga shugaba ya zo wurin. Idan za a yi wani abubuwa a su ga cewa shugaba ya halarci wurin. Saboda yana ƙarfafa al'amura, yana hana cin hanci da rashawa, yana waye. Duk wanda yake ganin shugaba, tsohon shugaba zuwa yake ofishin gwamnati, kuna zaune kawai ku gan shi ya bullo. Duk wanda ya gan shi, an taɓa yi a Camair a nan, Ahmadu Bello yana gida, shi aka ce masa shugaban ƙasa na ofis. Yaya zai kasance?
Kamar da Idriss Déby kwanakin baya kafin ya rasu, Mahamat Kaka ma shi
kuma dole ya tsaya ma zuwa aiki a kan lokaci. Saboda haka wannan shine ke damun 'yan ƙasar Kamaru. Kuma kai maganin cewa yana nan lafiya ƙalau. A Bahaushe in ka ce ƙalau, Mutum mai shekara 92 ka ce ƙalau.
mun ga shi ƙalau. Alhaji Alhaji Labaran, jakadan Faransa da ya fito tattauna da Paul Biya, ya ce shi ya ga mutum na nan lafiyan shi kalau.
akwai alama. A wannan
To mu ne sai mu ce masa a'a, Alhaji, kuma mun ga da yake nuna masa kyautan da ya bashi, yadda yake hira bai da madubi a idonsa.
Kowa ya koma ga kakanninsa da suka kai wani shekaru, yaya al'amuransu yake. Ka fara daga gidanka, kai kanka kana da kaka wanda ya kai shekara 80 ko fiye da 80.
Sai dai kakannin ba su da morin da
Ni na yi kakan da ya shekara 20 da wani abu, karanta Alkur'ani yake sati yana zaune.
Kakannin ba su da morin da Paul Biya
Mafi yawan wannan ɗaiɗaiku ne.
Kamar Paul Biya kenan, ina kana da ɗaiɗaiku ne ke ga.
Mafi yawanci Mafi yawanci wanda ya kai wannan shekaru yana da rauni.
Kakannin mu ba su da morin da Paul Biya yake da shi.
Alassane Ouattara ya gaya ma al'ummarsa kwanaki, ya ce daga shekara 60 rauni kake yi, shekara 50. Saboda haka dole 'yan 'Yan Kamaru
Amma ya dawo.
Zai tsaya takara kuma.
'Yan Kamaru suna so su gan shi. Shi kan ba yana aiki ba a ƙasan shi. Shi Alassane Ouattara ana ganin sa yana gine-gine, yana waye. Mu Kamaru hanyoyi babu, waye babu, babu mai fitowa ya buga tebur ya ce abu kaza bai tafiya a yi. Kowa minista wuce abin da suka ga dama suke yi a ƙasa, saboda ba su ganin shugaban ƙasa kamar da ka faɗa na Bello Buba da sauransu. Abin nan kai ɗan jam'iyyar shugaban jam'iyyar Ɗaure gindi, ƙarya gindi.
Korafi.
Shugaban jam'iyyar ku me ya ce? Me ya ce? Za ku zo ka
Wato ya saba ma duk da yake cewa ya ciwo mai ya ce shi gaskiya
Ciwo
Abin da
ya bai ganin Paul Biya bai gansa ba. Abin da yasa ya bai gane ba kenan.
Wato Zakari, kamar da ya ce ina daurin ga ba haka ba ne.
A gurguje ne za mu
Ni ba haka nake ganin siyasa ba. Mai ƙasa yana da kundi, Kamaru tana da kundin shari'ar da take tafiyar da ita. Mai ƙasa yana da prerogative aikinsa, kuma shi yana da mataimaka daban-daban a kowane fanni. A cewa ni Samaila, Alai Rabaran, kai magana ɗazu.
Mataimaka suna aikinsu.
Ni in ce wai ni ina son ga Paul Biya, wannan shirme ne. Me za a yi? Me muke buƙata? Me iska abubuwan suna tafiya? Ana yi.
To, madalla.
Za mu faɗi haka, kowa da zai ce zai
Yawa, kowa da ra'ayi, kowa da ra'ayin sa kenan, insha Allah. Yanzu Ismail Muhammad, Idan ka duba jaridar Jeune Afrique ta ce 'yan adawan Kamaru sun fi wauta, amma ta buga ayar tambaya.
Ga mai ƙasa.
'Yan adawan Kamaru sun fi wauta, ayar tambaya. To shi ayar tambayan kuma ya zo kamar dai sun tabbatar ne, saboda masu fashin baki na ganin wannan magana wato da akwai lauje cikin nadi a cikin wannan magana. Idan suka faɗi haka, Ismail Muhammad, shi wasu na nazarin cewa tabbas abin da yake faruwa wannan ana gani kamar 'yan adawa ƙasar Kamaru sun kasa warkila tun 1992, wanda ga su da mulki a hannu, sai mulki ya subuce musu, wanda har yau bayan shekaru aru-aru ba su sake wato neman kwatan mulki a hannun shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya ba har yanzu. Wanda ana gani cewa samun ɗan takara ɗaya tilo abu ne mai kamar wuya a wannan lokaci. Kai, ana gani ma kamar suna ma taimaka ma Paul Biya ci gaba da zama kan madafun iko ne. Ismail Muhammad, me za ka yi cewa kan wannan ayar tambaya da Jeune Afrique ta buga?
To wannan ayar tambayan da Jeune Afrique ta yi, in ka duba zahirin yanayin siyasar ƙasar Kamaru a tattare da 'yan adawa da al'amuran da suke yi, za ka iya Kusan gaskata su wannan Jeune Afrique, ni a nawa fahimta. Saboda in ka duba yau nan daga shekara 1992, inda aka je zaɓe da Paul Biya ya sha kai da wuya, inda ya samu kashi 39 da ɗan ɗigo. Mabiyinsa ya samu kashi SDF ya samu kashi 33
SDF. da uku ko da huɗu, haka ne, ba tazara tsakanin su mai yawa.
Babu tazara tsakanin su. Zaɓe ne da Paul Biya ya yi a yanayi mafi wuya, wanda ya yi nasara a yanayi mafi wuya. Wani zaɓen bai samu yiwuwa ba, saboda a wani lokacin ana ce ma adawa, ɗan adawa su suka yi nasara, canja abin aka yi. Wannan kuma nasarar da 'yan adawa suka samu a wannan zaɓe suka yi, suka nuna bajinta, suka nuna sanda aka samu, wato aka dunkule, aka goya wa ɗan adawa guda ɗaya baya. Duk da cewa wannan lokacin akwai manyan 'yan adawa kamar su Bello Buba da sauransu, wanda ba su je ba sosai, wanda da ana ganin cewa da Bello Buba ya haɗu da John Fru Ndi, da sun ci wannan zaɓe a wannan lokaci.
su ƙarfi da ƙarfi
To kaga abu ya nuna cewa 'yan adawa ƙasar Kamaru, har in suna so su yi nasara, yana bukatan a ce sun haɗe, sun dunkule guda ɗaya, sun tafiya tare.
Ko da zagaye ɗaya ne, Ismaila Muhammad, ba zagaye biyu ba ne kamar sauran ƙasashe.
Sosai. Zagaye, fa'idan zagaye biyu shine lokacin da aka je zagayen na farko, kowa ya je barkatai. Shi a zaɓi guda biyu wanda suka je kan gaba, yawan shi a je a yi zaɓe a abin da su. A nan kuma fa'ida, nan kuma mahimmancin abin shine ana samun alliance. Dukkanin sauran sai su yanzu mun haɗe mun goya wannan A nan.
baya. Wani zagaye na biyu, wani a zagaye biyu ne, tsarin zagaye biyu.
Mun ga zaɓen da aka yi a abin nan, a na manta ƙasar inda aka samu, na manta ƙasar Mali ne ko Burkina ne, aka je zaɓe, wanda ya fito a na biyu a zagaye na farko, aka je zagaye na biyu, shi ya ci zaɓe. Saboda mai? Saboda duk sauran adawan sun goya masa baya. Wanda ya fito na farko a zagaye na farko ba shi ya ci zaɓe a zagaye na biyu ba. To kaga ashe mu da muke ƙasar Kamaru da ake zaɓe zagaye guda ɗaya, shi a ɗauke shi kamar zagaye na biyu ne a system da ake zagaye biyu. Shi zama to cewa maimakon a je kowa barkatai, shi a zaɓi guda ɗaya a mara masa baya, shi a fuskanci wanda yake riƙe da mulki, saboda an san cewa shi yake da ƙarfi. A nan in aka je zaɓe akwai tsammanin cewa za a iya kada shi. To amma halin yanzu dukkanin 'yan adawanmu, al'umma ko da yaushe suna maimaitawa cewa in har ana so a yi nasara kan RDPC, shine zamanto cewa an samu coalition de l'opposition. Kullum wannan ana nanatawa, saboda har 'yan adawan su kansu suna nuna cewa wannan shine hanya. To amma lokacin da aka zo yanzu a ce a tattauna saboda a fahimci juna, a nan she abun kuma ya rushe.
Joshua Osih ce shi idan ba shi za a tsayar ba, shi ba ruwan shi, zai tafi hakan.
To kaga in ba Joshua Osih, in ka duba ka ɗauki shi a karan kansa, Joshua Osih lokacin da ya je zaɓe a shekara ta 2018,
Idan ma shi 18.
shi ne ya yi score mafi karanci na SDF.
A tarihin na zaɓen SDF.
A tarihin SDF. A ƙasar Kamarun ka je zaɓen ka saka caution ka na miliyan 30 da kake saka, shi ka samu fiye da kashi 5% na ƙuri'a tukuna.
Aka mai maka da kuɗin ka.
Tun da ake zaɓe, SDF ba ta taɓa samun kashi ƙasa da kashi 5 ba shi a zamanin Joshua Osih. Lokacin kuma chairman na nan, John Fru Ndi shi kansa yana nan, leader emblématique. Yanzu an zo 2025, abubuwa bai sanje ba wa SDF, sai dai ɓaɓɓalle wanda SDF ta yi, da yawa daga cikin manyan jigogin SDF sun fita SDF. Kenan SDF kanta ta yi rauni, saɓanin ma 2018 take da ƙarfi. A wannan yanayin ne Joshua Osih yake gaya wa mutane cewa shi kaɗai ya je ya fuskanci Paul Biya zai yi nasara. Shin da mu da yake gaya wa da shi da yake gaya mana, wane ne wawa?
Kuma a yankin su ana yaƙi.
Ana yaƙi wanda suka saba zaɓen su. To kaga ashe in aka yi la'akari kawai da Joshua Osih, Jeune Afrique ta yi gaskiya.
Shi ne wautan.
Akwai shi ne wautan. Saboda me? Saboda in ka mu duka mun san cewa enjeu élection da yake karatowa 2018 nan yana da muhimmanci sosai, 2025 nan. Da yawan daga cikin an al'umma ƙasar kamar suna ganin kamar lokaci ne da ya kamata a juya, a share shafin Paul Biya, a kawo wata sabon abin nan. Amma al'umma kansu suna nuna cewa in har kuka dunkule, za mu goya muku baya, saboda mun san cewa ƙasar kamar ma da farko zaɓe ƙabilanci ne, kowa na zaɓen gwarzon ƙabilansa ne. Ashe kenan kowane gwarzon ƙabila in ya je shi kaɗai babu amfani, amma aka haɗa gwarazan abin nan, zai zama to cewa an haɗa Ƙuri'un ƙabilu daban-daban zuwa ga mutum ɗaya inda zai masa amfani. To kaga duk da sanin wannan.
Ina so ka sauka.
Duk da sanin wannan, 'yan adawan ƙasar Kamaru sun ƙi isowa zuwa ga inda abin yake, inda za kai ga zuwa ga haɗin kai, wanda haɗin kai shine tabbas kuma lallai babu makawa, shine kaɗai zai iya kai ga zuwa ga ayi nasara face RDPC, saboda RDPC machine électorale ne. To kaga dukkan su san wannan, sun ƙi tafiya su je su zuwa ga haɗin kan. To in ba wauta ba, ko kuma ba kalman wauta kai amfani da shi na kwatanta su ba, wani irin kalma za ka yi amfani da shi?
Madalla Ismail, za mu dawo gare ka insha Allah. Muhammad Bello, ana zargin jam'iyya mai mulki da wato dabaru na idan ka duba na ɓangare za a iya cewa na 'yan siyasa, saboda galibi ana gani kamar yanzu haka nan jam'iyyun adawa ba su haɗe ba saboda RDPC, mai yiwuwa ne inda sun haɗe a halin yanzu za su fito su tarwatsa su, su raba su, saboda ainihin dabarun kuke amfani da shi na kasancewa kan mulki, kuma yawanci ana zagin jam'iyya mai mulki da lokuta da dama cewa ana yawan maguɗin zaɓe. Wani amsa za ka yi ba ma waɗannan mutane, musamman ma wanda ake cewa 'yan adawan Kamaru sun fi wauta, in ji jaridar Jeune Afrique? Kai ka yarda haka?
Malam Zakari.
Wautan su ne ke sa kuke ci gaba da mulkin jesu.
Malam Zakari, akwai wani abin da kalmar da Faransa suke cewa "Qui danse mal accuse son pantalon", wato in mutum bai iya rawa ba sai ya ce wandonsa ne.
Wandonsa ne ke matsin.
Wandonsa ne yake matsansa da yawa, shi yasa bai iya rawa ba. Kaga a gaskiya akwai abin da yake akwai shine, wato yau nan in muka duba muka gani, da farko siyasa ba sauƙi ba ne. Siyasa ba sauƙi ba ne a ƙasanmu nan da yau nan muna nan ƙabilu wajen 300 da abu. Ba sauƙi ba ne. Yau nan za ka ga yawanci su jam'iyyoyi, yawanci kowa na nan wato a tattare wajen kan ƙabilansa ne.
Kamar shi kabilanci da bangaranci.
Kabilanci da yawa da yake akwai, wani daga kan kabilanci ake fara tsayar da jam'iyya.
Haka.
To in kuma yau nan a ƙasanmu nan ka duba yau nan, in dai lallai kana so ka samu nasara akan zaɓe a ƙasar nan, da a gaskiya ko da an ce kamar da ana cewa ana tuman cewa jam'iyyar mai ƙasa mai mulki ana rashin gaskiya, ana waye-waye, yau nan in ma an ce ma haka ne, yau nan an san cewa yau na gaskiya kana so ka ci zaɓe a ƙasar nan, ya kamata a ce wato duka ƙasa gabaki ɗaya a cikin kowane jihar ƙasa ya zamana kana da goyon baya.
Haka, kana da masu.
Amma ya zamana yau nan a ƙauyenka ne kawai ake son ka, ko garinka ne kawai ake son ka, yau ya za ka yi ka samu nasara? Ba yadda za ka yi ka samu nasara na dukkan ƙasa. Yau na aka bi gaskiya aka duba a ƙasanmu na a duka parti, parce que ƙasanmu na nan sabon demokrasiya ne. Sabon demokrasiya.
Shekaru kusan sama da 30 ana
Sabuwar demokrasiya ne, domin in ka duba yadda ake tafiya, za ka ga to har a yanzu nan muna da abubuwa da yawa da Da bata kafu da bata Samu, domin da mun samu wannan baiwan din, za mu gane cewa yau nan bayan da za mu yi mu ce yau nan mun kafa jam'iyyar mu akan kabilan mu, kuma har yau shekaran da kuke faɗa shekaru nawa muna zaune akan kabilunmu, da kabilunmu za mu ji nasara?
Demokradiyya bata kafu sosai a nan ba. Ba samu ginshiki ba tukunna.
Ba zai yiwu ba. Ba za mu iya cin nasara da kabila ɗaya ba, sai an haɗa duka kabilu duk an zama baki ɗaya.
Shi yasa RDPC take nasara kenan, ko abin da ke so ka ce kenan.
Yau kaga ana goyi ana ɗora ma 'yan adawa cewa sun gagara haɗa kai su zama ɗaya, ana cewa suna wauta. In kuka duba a gaskiya a terrain ma, abin da yake wucewa da cikin jama'u tukuna, jama'u wanda suke nuna cewa suna bukatan cewa wa'annan jam'iyyar din su haɗa kai su zama ɗaya, da yawa daga cikin wannan jama'u ba su sauwaƙa ma wa'annan 'yan adawan din yadda za Domin za ka duba in ka shiga yanan gizo, za ka samu yau nan duk wa'yansu kowa na da nashi shashin da yake ya fi ba da ƙarfi, zai ce zai tsaya yana zagin wannan ɗan abin nan, kuma yawanci a cikin ƙabilanci ne.
su haɗa kai su.
Za ka ga wannan kabila da yake nasu ba nasu jininsu ba ne.
Akan.
Yake da fusahan ci gaba, she su nemi suna kushe ma wayancan. To yau nan kai kana son haɗa kai da kai mu zama baki ɗaya, amma duk ƙabilunka suna zagina, suna nuna ma mutane cewa ni mugu ne, ni ba mutum da za a goya ma baya ba ne, ni ɓarawo ne, ni mai kashe mutane ne. Yau ya zan yi samu ƙarfin haɗa gindi da kai?
Kamar wuya.
Yau an ka duba yan wannan jam'iyya, yan MRC suna zagin yan Cabral Libii, PCRN suna zagin yan Tchiroma, Tchiroma suna ce ya yi aiki Da gwamnati, ba mutumin da za a bashi gaskiya ba ne.
da gwamnati.
Bello Buba ba mutumin gaskiya ba ne. Duk kuma in ka duba a cikin yawanci a yanan gizo da in ka duba, wato mutanen da suka fi zagin junansu, ai ba 'yan RDPC ba ne suke zagin 'yan adawa. Yawanci 'yan adawa tsakaninsu ne suke zagin kansu.
To haka nan bai nuna cewa su ne suka fi wauta ba, ba wauta ba ne ka a ganin ka irin wannan? Wannan kika tambaya.
Farkon wauta daga wajen su jama'un da suke neman a haɗa kai.
Wanda suka
Ya kamata jama'un ɗin yau na a kalmomin su suma da suke magana cikin yanan gizo su nuna cewa yau nan da kuke gani, yau nan adawanmu, duk ya kamata mu haɗa baki mu zama mutum ɗaya. Ko da yaya yaya ne, ba za mu kushe mu wannan ba, ba za mu kushe mu wannan ba, ya zama na duka bakin mu ya zama ɗaya, mu je adawa da mai ƙasa shi kadai.
Haka.
Amma kaga su kansu ba abin da suke yi ba ne. Kuma in ka duba yau nan, in ka duba duk wani Jeune Afrique da kake magana, duk publication da Jeune Afrique da suke magana, na karanta na gani, in suka zo maganan cewa 'yan adawa su haɗa kai, shi sun fara ambato cewa tun da shi tabbataccen ɗan adawa wanda da ya cancanta shi ne zai tsaya ya yi takara da Paul Biya, tun da ya zama yanzu baya nan, ya kamata yanzu a duba wayancan. Wato sun nuna suna zagin wayancan ne, su dama ba tabbatattun adawa.
To idan kana magana kan Maurice Kamto, ko ba ka ba ne? Gaskiya mu zabi mu faɗa domin shi kanshi Kamto Shi kanshi Kamto bai wauta ba shi kansa.
Magana da suke ne a koda yaushe.
Idan ka duba tafiyan da ake, sai zama cewa abu ne wanda nake ga shi kan Kamto ya wauta, domin ya fara ce za ka yi magana, ya fara ce shi MRC ne zai tafi da MRC, ko da an ce wai bai shiga majalisa, zaɓen majalisa ba da na ƙananan hukumomi, yana da tabbacin cewa a matsayinsa na lauya ko masanin shari'a zai tafi da MRC. Sai zama da cewa kuma daga baya kuma shi canza salo, aka ce a'a, da MALIDEM zai tafi. Aka ɗauki takardu aka gabatar. Shashin can dare shi ga wani ma fito ya ce ba shi ma shine mai hurumi. Ta shaga kamar ba wauta ba ne irin na kamar jam'iyyun siyasa ƙasar Kamaru.
Ni a Ni a matsayina na ɗan siyasa, ni a matsayina na ɗan siyasa, a nawa ɗan tunani, a na ɗan tunani na, ba ni da cikakken hujjan da zan ce wauta ne.
Zaka ajiye magana gurguje zan ba ma Ismail.
Paske domin me sa wani abin da muke duba cewa wauta ne, wajen wani siyasa ne, wajen wani dabara ne. Domin kowa da kake gani yana da burinsa da ba lallai burinka da kai kake tunani ba.
Dabarun da ba sa dabarun da ba sa tasiri.
Akwai wanda shi yake Akwai wanda shi yake zuwa wannan zaɓe, akwai wanda shi yake zuwa wannan zaɓe domin shi ma a san cewa yau ya je takarar mai ƙasa, kuma shi burinsa ba wannan zaɓe ba ne, burinsa zaɓe mai zuwa ne, kamar na ƙaramar hukuma, ya samu ya yi suna, ya yi abin nan. Kai inda kake dubawa ba nan ba.
Madalla, Malam Bello, wato
Kuma wani kuma yana nan daga cikin kila shi baka sani ba, yana ma aiki ma jam'iyyar mai ƙasa ne, ko ba haka ba, domin ya kawo wannan rarrabuwan ɗin, ya kawo wannan rarrabuwan ɗin domin wancan jam'iyya ya samu abin nan.
Malam Bello, Kana da kamar da ake cewa réconforter ɗin Jeune Afrique a cikin maganganu ka cewa wani ba wauta ba ne duk irin wani abin, malam.
A'a, Jeune Afrique ba na
Abin da zan fara karawa.
Ina da tambayar da zai maka. Cabral Libii na PCRN ya zargi jigajigan 'yan arewa guda biyu, Bello da Issa Tchiroma Bakary, a matsayin su na 'yan takara. Ya ce waɗannan jam'iyyu, ya ce menene ke nuna cewa ba za su maimaita, musamman ma Bello ba zai maimaita abin da ya faru a 1992 ba. Ya ce wai ana dab da lashe zaɓe shi haɗe da Paul Biya. Ya ce me ke nunawa cewa bai sake maimaita, wato tarihi ba zai maimaita kansa ba? Ka gane irin waɗannan abubuwan, waɗanda suke goyon bayan su zai iya yaudaran su, ya canza musu tunani.
Shine wanda ke nuna suka ce, "Ah, ya za a yi 'yan adawa suka zo ma suke sukar juna? Wannan ba wauta ba ne?" Shine da ai tambayar da yake maka kenan.
Wani ruwa ne aka ka ci zaɓe ka ba ma wani?
Zakari, Na gode da tambayan da kai ne, amma kamun baka amsa kan tambayan ka, ina son dawo a kan Jeune Afrique. Jeune Afrique jarida ne da ba yadda da ita ba.
Why bai yadda da ita ba?
Mu ba mu yadda da ita ba. Domin jarida ne da ta nuna mana cewa ita tana da wato hanyar da ta ɗauka.
Tana da hangenta ita.
Tana da hangenta da kuma wa'anda ya cancanta ta goyi baya. Ba mu taɓa ganin jaridan Jeune Afrique ta taimaka ma 'yan adawan Kamaru a kowane layi ba a cikin jaridunsu.
Su
Amma mun san tana taimaka ma parti ɗaya a Kamaru.
Kamto.
Kamto. Mafi wawa a 'yan adawa a duniya, Kamto ne. Ya ci Jeune
Ba za ka ce masa mafi wawa, ka ce mafi wauta.
Mafi wauta.
Yawwa, madalla, ya ce wawa.
Wawanci da rashin hankali. Kamto ne ya ci jaridan din Jeune Afrique, da jarida ne mai jin kanta, mai respectin kanta da gaskiya. Ya ci su ce ma Kamto kai wauta. Don me yasa? Domin na farko Kamto muna da
Idan ka yayi wauta, wancan bai da yayi wauta ba.
A bar ni yi magana, a bar ni sauka. Wato akan wauta, wawanci.
Eh, akan wauta muke magana, wautan jam'iyyun adawa.
Jam'iyyun adawa.
Wanda ke ba mu dama Paul Biya ya ci gaba da mulki a ƙasar Kamaru.
Da Jeune Afrique ta fito ta ce ma Kamto kai wawa ne, kai wauta, da za mu yadda, za mu ba ta darajanta. Domin shi ne yau a ce 'yan adawan Kamaru wawaye ne. Amma a cikinsu tun da Kamto shi mai hankali ne, tun da aka cire takaransa, aka cire tafiyan shi a zaɓe, wa kuka ga ya tinkara?
Shi wa ya ce ya goya ma
Ya san tabbas ba zai tafi ba, kuma yana da wayanda suke bayansa. Kuma yanda Jeune Afrique take faɗa cewa wai don wai ne, wai shi ne farkon ɗan adawan Kamaru. Mu ba mu yadda ma da wannan ba. To a ce ma hakan ne, wa ya taimaka ma wa, wa ya tinkara ya ce, ok, ni na da mutane a bayana, an cire ni a tafiya, ina so in bi ta bayanka, ga yanda zan kawo nawa Gudunmawan din bai yi ba.
gudunmawa.
To yanzu
wannan ma da aka tara na zaɓe na abin nan bai yi, da zai ba ma wani goyon baya, ya ce zai mayar
ma ce zai yi wannan, zai nuna mana cewa shi lallai ya kai, ya ba mu darajansa. To Zakari, zan dawo a kan tambayan da ka yi a kan Cabral Libii. Cabral Libii sabon ɗan siyasa ne, saurayi ne. Siyasa
Ya fito na biyu a 2018.
Na gane.
Kar ka manta wannan.
Na yarda.
Sabon shiga ne akan
Amma ba mu ki ba, amma yana da ɗan majalisa guda biyar da wasu ba su da su.
A'a, ma'anan
sabon shiga ne a kan Tchiroma da Bello. Kuma ina so in ja hankalin masu kallonmu da 'yan siyasa cewan siyasa, wato kowane ɗan siyasa, kamar da Bello ya faɗa, yana da abin da ake kira idéologie ɗin partinsa. Yau in aka ɗauki 'yan siyasan da suke 'yan adawan da suke nan, alal misali mu a partinmu.
Wani parti?
A FSNC.
Okay.
Muna da mun tambaye
Na kaman kana da kamshin goyon bayan jam'iyya mai mulki, shi yasa nake, domin idan ka duba shugaban ku adawa yake fiye da kowa yanzu.
A FSNC muna da programme da muka fitar cewa za mu yi shekara 7 nan, mu sa komai a ƙasa, mu sake lale, mu bari a yi haɗa zaɓe, a sake tafiya. To yau idan wannan programme ɗin, kamar da Cabral Libii ya ce Bello da Isa za su Yauwa, musamman ma Bello.
Musamman ma Bello.
Zan ɗauki maka misali. Bello yau ya ce shi in ya ci zaɓe, in ban manta ba, ya ce zai yi référendum a kan waɗansu abubuwa daban-daban a Kamaru. To, ina son tambaye ka Zakari, a cikin siyasa kasuwanci ne. Yau idan RDPC ta kira Bello ta ce masa, "Bello, programme kan nan kawo shi, za mu tantance programme ka, za mu ɗauki maka kaza. Idan ka zo da mu programme ka kaza, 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 za mu tafiyar da shi." Shin ba shi ne objectif ɗin Bello ba, ya canja rayuwar 'yan Kamaru?
Wato tarihi zai maimaita kansa. Wato tarihi zai maimaita kansa.
A'a, ban ce tarihi.
A'a, domin kana programme da zai iya Da an RDPC.
wato misalai ne. Misalai. Kowane ɗan siyasa in ya zo ya tsaya, duk wanda mun da muka tsaya, ba mu tsaya don mu ji daɗin kanmu ba ne.
Haka.
Don mu gyara Kamaru ba.
To yau inda akwai wanda zai zo ko Kamto ne ya ce kai, programme ku nan yana da kyau, zan mara muku baya. Saboda na ga cewa programme kun da kuke so nan yana da kyau, amma a cikin nawa wanda ni ma da nake da shi, tun da ba zan tafi ba, ina so ku ƙara wannan a ciki saboda zamantakewa da zaman lafiya da kuma jin daɗi a Kamaru. Za mu ɗauka, za mu saka shi. Shine siyasa. Siyasa ba wai in ka goyi bayan mutum don ka, a'a.
Kamar da
za ka tafi a goyon bayan mutum. Yauwa.
Kake so ka nanata ko kake faɗa? Wato shi ke maimaita kansa.
amma ba wai Wato yanda Cabral Libii yake ɗauka a faɗansa.
Misali ne.
A faɗansa misali ne, amma misalin din bai bata da dukkan din matafiyan misali.
Ya ce babu tabbas da shi.
To,
ya ce mai yiwuwa tarihi ya maimaita kansa.
In tarihi ta maimaita kansa, shi me ya kunsa shi?
Ba ka ga cewa shine in wautan jam'iyyun adawa ƙasar Kamaru ba?
Ba wauta Ba wauta ba.
ba. Alhaji Labaran Bagobiri. Idan ka duba Jeune Afrique, irin ayar tambaya ta fito, ayar tambaya ta buga. Shin jam'iyyun adawa ba su ne mafi wauta a nahiyar Afirka?
Wani ayar tambaya Kamaru mai cewa ka ci zaɓe ka ɗauka ka ba mu wani.
Ka yi magana, bari sauran su yi magana. Kai ma Malam Bello, za mu dawo gare ka insha Allah. Idan kana ɗan ƙarin bayani za ka yi, babu laifi. Malam Labaran, me za ka yi cewa a wannan lokaci?
Wato da farko maganan da Jeune Afrique ta yi akwai alaman gaskiya. Hatta a nan wurin da muke tattauna, wannan ɗan jam'iyyar adawa ne. Amma da ya tashi magana, farkon wanda ya fara suka ɗan jam'iyyar adawa. Kaga wannan yana nuna cewa Wautan da suke magana shi ne.
wautan da yake ne.
Ai ya ci a ce jam'iyyun adawa sun haɗa kansu, kamar ƙasar Côte d'Ivoire, jam'iyyun adawa ba yanzu ba gashi sun haɗe, yanzu har suna yaƙan cewa a bar su su tsaya takara. Wato ko da mutum na da laifi, kai a matsayinka na jam'iyyar adawa ba za ka fito ƙwarara kana sukarsa ba. Ainihin wanda ya kamata ma ku suka domin ku yi affaiblir shi shine gwamnatin da take ci. Domin ku duk burinku shine ku canja gwamnati. Shine burin duk wani ɗan adawa. Idan muka ɗauki wato maganansu da suka yi, a gaskiya, a gaskiya, 'yan adawar Kamaru tun zaɓe da Ismaila ya faɗa aka yi, babu wani rawar gani da jam'iyyun adawa suka yi banda kowa kokuwan kansa yake. Mun gani daga kan jam'iyyarsu na Tchiroma, suna UNDP da Bello Bouba, suka sace kansu, suka je suka shiga gwamnati. Shugaban jam'iyya ma bai sani ba, yana zaune kawai ya ji sanarwa cewa sun shiga gwamnati. Kaga duk wannan
Shugaban wani jam'iyya ne bai sani ba?
Duk wannan matsalolin Shi sauran jam'iyyun suka dinga yi, UPC même chose.
Ba haka ba ne.
Ga sun rabu kusan biyar.
Kusan biyar.
Adawanci a gurin ku kan menene? Yaƙi ne?
Ka yi magana, Malam Ismaila, shi ya saurare ka Ya saurare ka, kai ma ka saurare shi.
ne.
Idan ka duba Ta wannan kafan gwamnati da take cin amfani, ko in ce gwamnati mai mulki.
Yi haƙuri.
Yau akwai jam'iyyun adawa 20 da suka haɗe suke kiran kansu G20.
G20.
G20 nan dukka in ka duba yawancinsu duk jam'iyyun adawa ne. Sun zo yanzu saboda sun ga babu mafita, suna nema za su dafa ma shugaban ƙasa abin nan. A tsarin jam'iyya da aka yi a ƙasar nan, aka tsara jam'iyya, wanda yake kan mulki shine zai ta cin zaɓe har duniya ya naɗe.
Ta yaya?
Sai dai wata ikon Allah.
Ta yaya aka tsara wannan?
Saboda yadda aka tsara zaɓen da yadda ake controlling zaɓen. Na farko tukuna, shi rajista a kundin zaɓe daga nan tukuna ba irin rajista na sauran kundin zaɓe da ake shigar da shi na'ura kamar sauran ƙasashen ba. Yanzu a cikin al'umman ƙasar nan akwai mai kati uku, huɗu, wanda shi na'uran bai nunawa. Kuma mutumin nan zai iya zaɓe a kowane
Rumfanan zaɓe,
mazaɓa zai iya yi.
Ba za ka iya ba. Techniquement ba za a iya ba.
Za ka yi magana, za ka yi Za ka yi Za ka yi magana.
magana. Ba za a iya ba. Mutum ne daga taɓa samun
Wannan na gaya maka.
Wannan il faut que jama'a su fahimci abin da
Za ka yi magana.
Ina gaya maka abin da yake ne a ƙasar nan.
Kenan sai a
Sa'an nan waɗanda suka mutu suna nan a cikin sunayensu na cikin.
Har yanzu ba tantance su ba, ba cire su ba.
Har yanzu ba cire su ba. Sunayensu na.
Shi yasa ba gabatar da ainihin list da ake tambaya ba yanzu.
Doka ya saɓa ma doka tun da Tuntun ya kamata a fitar, a yi bincike a kai.
Ana ta kira, ana ta cewa fitar, ana yanzu ba an gagara fitarwa.
Saboda haka wannan tsari da aka tsara, kuma gwamnatin da take kan mulki, mafi yawancin duk zaɓe da ake, ministan ma'aikatan cikin gida ita take taimaka ma ƙungiyar zaɓe na ƙasa a tafiyar da zaɓe. Kaga duk wannan hanyoyi ne. Akwai kuma mazaɓu da ba a san adadinsu ba. Hatta su 'yan jam'iyyun adawa sun yi magana wannan, akwai mazaɓu da ba a san su ba. Kaga duk wannan hanya yana nuna cewa bayan da jam'iyyun adawa za su yi su ci zaɓe matuƙa a wannan tsarin zaɓen.
Ni na yi aiki a gurin naɗin zaɓe a Ba da za a iya cewa an yi yanzu an Mutane ba san adadin
Za ka yi magana. Za ka yi magana.
Adawa gabaki ɗayansu a ƙasar nan sun ƙi sun so, ka gane, sun ƙi sun so, a tsarin zaɓe da ake a ƙasar nan ba zai ba su dama su ɗauki gwamnati ba a tsarin zaɓe na yanzu.
su ba. Ƙarya ne haka.
Wannan Ko da sun haɗe, ba za su iya ba a yanzu.
Ko da sun haɗe, ko da sun Idan ka gama A da bara, idan ka ga mutane suka rijistan sunayensu, kaga kusan miliyan 8 ne.
Abu ɗaya ne.
To baka cewa ta wani ɓangare da akwai ci gaba, da akwai mutane na neman canji ba, kamar da ake cewa wani ba zai ba da dama ba da duk ƙuri'un da
Ana yin rajista, amma nawa ne suke zuwa zaɓe? Kuma idan muka duba jam'iyyun adawa, idan ka je mazaɓu da yawa ba su da wakilai. Za a iya yin koma a wurin.
Wa ya hana su?
Wa ya hana su?
Da shi ne dalili ya
Ba na nuna raunin, ina nuna raunin.
A matsayin adawa, domin ta wani ɓangare ba shi na ba Malam Bala kai jam'iyyar adawa ne, domin idan ba mai adawa ma ana yanzu kamar sai cewa wannan shi ne ta wani ɓangare a matsayin sa, domin Issa Tchiroma Bakary yayin magana akan zaɓen da ake yi.
Ko da
So da dama daga ce kuma shi a matsayin shi na wakili FC kuma zai faɗi da abu daban da shugaban shi ya faɗa, kama ba ga irin wannan abu. Wani ɓangare ya duba ya kalubalanci zaɓen da ake
Na farko zakari, ba za ka taɓa ba za ka riƙe katar zaɓe
a ɗaga su da da wannan za ka gama zaɓe.
Domin ni ɗan adawa ne, ya ba.
Yanzu UPC da MRC idéologie da suke da shi. Ai ba dole ba ne su yi tafiya tare.
Kuma idan muka koma maganar masu haɗin, na farko ƙiyayyar juna na tare da su. Duk wani jam'iyya, kamar yanzu Tchiroma Akwai ƙiyayya kwancacciya wanda ba za su iya haɗewa ba.
da Bello, mun san wannan. Kamar yara su haɗewa ba, Alhaji Labaran, ba ka ce Za su iya kwantar da duk wannan saboda su sadakar da duk wannan su haɗe saboda
Saboda kowa bai yarda da kowa ba. Suna ce Tchiroma munafiki ne. Jam'iyyar mu, duk mutanen UNDP na yanzu suka ce Tchiroma munafiki ne.
Duk tsoron mu suke ji, suna tsoron Tchiroma ne.
Munafiki ne.
Tchiroma gwarzo a jaruntaka.
Yanzu ka ji wannan, ya baka ji ba. Yanzu shi yake faɗa, ya baka ji ba.
Iya canjewa.
Shine wautan jam'iyyun adawa.
Wautar ai.
Jam'iyyun adawa waɗanda suke yaƙan juna.
Ba za su iya cire wannan a zuciyarsu ba. Ka gane? Ba za su iya cire wannan su yi abin nan ba.
Babu laifi na ji da idan ba ka da ya za gyara.
Saboda haka wannan ne matsala. Yanzu bai kamata a ce su da suke jihar Arewa ba, da yawan al'umma da ke jihar Arewa, su ne suke ba ma duk wani shugaba daman ya ci zaɓe a ƙasar nan. Su haɗe su zama ɗaya ba. Ya gagara. Taro, haɗuwa nawa suka yi da Bello? Ya gagara. Saboda haka wannan abubuwa da munafinci da suka yi tun farko yana biye da su, wanda kuma shi ne yake tasiri a kansu. Wanda duk wani jam'iyyu yanzu su suna gani cewa dogaro, suna gani dogaro akan Bello, da a ce Bello na gaskiya ne.
Ya ja wancan micro.
Dogaro akan Bello, da a ce Bello na gaskiya ne. Na farko ya fi kowane ɗan takara a yanzu na jam'iyyun adawa ƙwarewa da iya siyasa da kuma wanda ya gogu da harkar aikin gwamnati, ba kamar Bello. Saboda haka
Ba kaman Bello, Bello bai kai Issa ba ai.
Bello ya shekara 30, Bello ya prime minister.
Duk zaman su a gwamnati, aikin da Bello da Issa ya yi a gwamnati, ai ba mu ji labari.
Bello ya prime minister. Bello, ina magana.
Ka taɓa ganin Bello a kan jarida yana magana?
Bello ya ma prime minister.
Kun taɓa ganin shi a gaban jarida?
Bello tun lokacin
Ina son tambaye ka, Alhaji Labaran, ka taɓa ganin Bello ya fito a gaban jarida yana magana? Mun yi aiki a gwamnati, a ministère de la Communication, a ministère des Transports. Mun yi réforme babban da ba taɓa yi a Kamaru ba.
A ministère de l'Emploi.
Ka gama, ka gama.
Na bincike formation professionnelle. Ci gaba da magana. Amma kar ka ce Bello ya fi.
Ɗan siyasa a ƙasar nan ya san matsayin Bello. Ko da mu da muke jam'iyya mai ci mun san matsayin Bello. Bello ya yi aiki a fadan shugaban ƙasa da shugaban ƙasan yanzu.
Haka.
A fadan shugaban ƙasa sun yi shekara da shekaru suna aiki. Bello ya riƙe ministère de l'économie, ya zama riƙe ministoci iri-iri.
Haka, ya premier ministre.
Eh, kowa zai iya wannan, me ya yi?
Ya prime minister.
Ina son référence, me ya yi, me ya kawo ma Kamaru?
Bello kowa ya san ma'aikaci ne ta ɓangaren aiki, ba a kokonto a kan wannan. To amma babban matsala yanzu, shin jam'iyyun nan duka za su yarda su yafi Bello? Domin a duk jam'iyyun nan yanzu babu wanda ake ganin cewa saboda arewa ne take ba Arewa ne take ba da kuri'a.
Ya kashe Kamaru.
Ka gane ai? Ake ganin
Wannan irin maganan ku nan ku daina yi, Kamaru ne take ba da kuri'a. Ba mu a cikin kabilanci ne.
Hatta shugaban ƙasa,
Kamaru ne take ba da
ina yake dogaro? Ba da arewa yake dogaro ya ci zaɓensa ba?
Haka ne.
Ba,
Da mafi ƙuri'unsa a arewa ne, yake miliyan miliyan
45, kashi 45
daga arewa ne, haka ne.
Voilà.
Saboda haka ya za ka ce
Yanzu kowa zawarcin arewa yake yi, da Bello da Issa Tchiroma Bakary da RDPC ɗin ma.
Saboda haka mene?
Arnan da suke can da suke da nasu partin ɗin, me yasa ba kwa maganan su a arewacin Kamaru? Akwai ai parti ai daban-daban, ba
Parti ɗaya ne yake da ƙarfi Na
MDR.
Da akwai MDR, da akwai wasu parti, ba ta mutu ba.
Su ma sun ce za su dafa ma Paul Biya ba.
Haka. Madalla, Ismaila, to ka ji hayaniyar da yake kan cikin wannan al'amari na mafi wato wauta na 'yan adawa da siyasa su da duk komai da komai. Sai ana gani kamar suna ma Paul Biya aiki ne domin ya ci gaba da mulki akan madafun iko. Ismaila, wannan zai iya kai ga 'yan Kamaru su ce wannan abin da muka gani babu haɗewa, babu komai da komai, ko kuma wata dabara ce, Ismaila, wanda a ƙarshen lokaci, wani saura hawa kamar ko kuma sati 3, 'yan adawa ka iya haɗewa, kai kana gani? Wala Allah Issa Tchiroma Bakary, domin su da jigajigan Isa, Bello, ke Akere Muna, duk da cewa Kamto na da rawar gani zai yi saboda mabiyan da suke bayan shi, domin ana gani kamar ba komai ba, kamar da Ismail, kamar da Bala ke cewa shi ba komai ba ne, ana gani kamar za su yi haɗewa bayan Bello ko kuma bayan Issa Tchiroma Bakary. Ba san a tsakanin su wane ne za a haɗe a kansa ba, ko kuma wane ne za a tsayar a matsayin ɗan takara ba. Amma idan ka dukkan alamu ana gani kamar Issa Tchiroma Bakary shi ne fi, kamar ana gani kamar shi ne kallo ya koma kansa.
To a gaskiya Malam Zakari, kamar da ka ce, jiran cewa ko za a yi a samu dunkulewan 'yan adawa, musamman
wani wata dabara ce, wata dabara ce a yanzu.
Sosai, su 11.
Domin kar RDPC ta shiga rurusa su.
Saboda in ka lura za ka fahimci cewa akwai fitowar da groupe APC da MRC da MALIDEM suka yi, wanda su ne magoya bayan Maurice Kamto, wanda kuma mu duka mun san cewa yana da ƙarfi sosai. Saboda ba za a raina, ka duban kai la'akari da zaɓen da aka yi shekara ta 2018 a ƙasar Kamaru, Maurice Kamto ya fito na biyu, ya samu kuri'a kusan 500,000. Sannan kuma mun ga a fili ya fito ya zaburar da mabiya bayansa, wanda ake gani kamar mabiya bayansa, gurin yin rajista. Lamarin da ya kai ga, saboda kusan sun fi kowa ma aiki gurin sa mutane su yi rajista. Lamarin da ya sa aka tashi daga shekara ta 2018 a mutane miliyan 6 da dubu 600 da suka rajista zuwa miliyan 8 da dubu 200 da 'yan kai. To kaga ashe ana tsammanin cewa Maurice Kamto a sababbin mutane suka rajista zai iya kaiwa ma kila goyon baya, zai iya ninka abin da ya samu a shekarar 2018 sau biyu. To kaga ashe mutum ne da yake da tacewa a zaɓe mai zuwa, duk da cewa an yi watsi da takararsa, amma yana da tacewa.
Ana buƙatar sa.
Ana buƙatar sa, saboda lokacin da ya ce, an san kuma ladabi da ɗa'an da mabiyansa suke da shi dangane da Da maganarsa.
maganarsa. Idan ya ce ya
Ana ganin kamar cewa in ya ce ya dafa wa ɗan takara baya kaza, ɗan takarar zai iya
Zai yi, kana ganin Kamto zai yi, zai iya yi, zai iya.
Saboda fitowar da APC ta yi da abin da suka ce dukkanin mabiyansu su saurara. Suna aiki, sa'an nan in lokaci ya kawo, za su fito su ba da umarni. To a halin yanzu akwai waɗanda kusan makusantansa suke nuna kamar cewa suna aiki da su, da Bello da Tchiroma.
Da sauransu. Sannan kuma gefe ɗaya kuma akwai ƙungiyar da muka ga kamar su ma suna aiki a tsakanin
Amma idan ka Kamto na adawa da Cabral Libii, abu ne mai kamar wuya.
Cabral Libii ya fito ƙwararro ya nuna cewa shi fa baya bukatan, saboda ya gindaya wasu ƙa'idodi da in ana so a yi a dunkule ga ƙa'idodin da za a bi, ƙa'idodin kuma kusan yana nuna kamar cewa in za a yi ne kamar saboda ya ce in za a yi ya kamata a sa matashi a gaba.
Kamar shi ne
To kaga kuma matashi a gaba shi yaro ne a siyasa, gaskiya bai da kwarewa da ba yarda da shi ba kuma kamar da
Suna kare
sosai. To kaga akwai shi.
Kuka yarda da shi?
A muna zuwa.
Shi ne wautar 'yan siyasa, shi ne wautar 'yan alawan.
Akwai shi, akwai Ka gane ba?
Dole da dariya.
A har yanzu a Kamaru an san cewa a siyasa babu
Ku bar mu mu ci gaba da siyasa mu kawai. Ku ba ku yarda da kowa ba, ku bar mu mu ci gaba da siyasa.
A siyasa ƙasar Kamaru an san cewa babu wani wanda yake ja'izi ne shi bai abin nan. Yanzu kawai ana neman wanda yake dama dama ne. A tafiyan da ake kuma kai ɗauki hangen alƙiblan su mabiya bayan Maurice Kamto, da suna maganan Bello, amma yanzu sun fi maganan Tchiroma. Sun fi maganan Tchiroma. Saboda me suke maganan Tchiroma? Saboda suna magana kan cewa Tchiroma in har ya tsaya gaba mutum ne da farko dan ya iya siyasa, ya iya magana, sannan kuma zai iya tsayawa ya yi adawa da abin nan.
Da mulkin Paul Biya.
Mulkin Paul Biya. In ka duba bayan Bello da Tchiroma sun yi murabus, ba wanda aka matsa masa, aka masa matsin lamba kamar Tchiroma. Bello kusan a wani kamfani ma da aka da ya fito ya micin nan, kusan mutane sun nuna cewa akwai motan gwamnati da suka ringa abin nan.
Eh, na ga motocin gwamnati sai suka a cikin tare da Bello kamshin gwamnati a ciki.
To kaga wasu cewa wato akwai dan Sannan kuma ka ɗauki parcours Bello, sabanin abin da Alhaji Labaran ya faɗa, parcours Bello rien n'est élogieux.
Ba abin da za a iya abin a yaba.
Babu wani abin Abin a yaba parcours sa. Ministre de commerce, ministre de tourisme, ministre de abin da Babu wani abin da zaka ce ga wani sabon abu da Bello yayi na abin a zo abin nan.
Na gode.
Ka duba makarraban Bello wanda suka raka shi tun ya lokacin siyasa shekara ta 1992, dukkanin mukarrabansa babu mutum ɗaya da Bello ya taimaka ya ɗaga shi. Babu. Iyakacin wanda Bello ya rusa su ne 'yan kasuwa, mun san su dewa, wanda suka raka shi suka narke gwamnati ta matsa musu abin, gwamnati ta rusa su. To shi mai yayi? An ba sa ministre de commerce a ƙasar nan saboda an san cewa mabiya bayan sa commerçant ne da yawa. Qu'est-ce qu'il en a fait? Mun ga akwai da yawa daga cikin mabiyansa waɗansu sun rasa dukiyoyinsu har suka mutu, ba mu gansa ya zo ya nuna cewa a'a, wannan sun yi abin
To kuma Ismail, ta wani ɓangare idan an duba kuma, ai babu wanda ya yaba shugaban kasa, ba wanda ya taimaka ma shugaban kasa, babu wanda ya ɗauki shugaban kasa kamar abin nan, kamar Issa Tchiroma Bakary.
Kamar Issa Tchiroma.
Issa Bakary ya kare Paul Biya, ya kare Paul Biya, wato ba wanda ya taɓa kare irin Paul Biya a irin wannan.
Issa Tchiroma Bakary.
Ha ƙarshe.
Issa Tchiroma Bakary, Issa Tchiroma
Idan ka duba shi, idan ka duba biyu.
Mutum ne da ana kiransa abin da a fadan masarautar Garwa ana kiransa
Ciroma.
Ciroma.
Ciroma ne.
Ciroma ne. Kusan wato shi yana matsayin kaman wato yayin ce ne griot ne.
Babban
Wato ina so yana da
Ya yi babanci, ya yi
Ina so ku gyara magana. Ciroma ba babban bade ba ne. Ciroma ya yi aiki
Anan ka ce Kamto wawa ne. Anan ka ce Kamto wawa ne.
Ciroma ba babban bare ba ne.
Anan ka ce
Babban bare ba ne.
Tchiroma premier ministre ne.
Aikin da ya yi ba na wasa ba ne.
Matsayin Ciroma a cikin Lamidat.
Kamar premier minister.
Premier ministre.
Okay.
A'a, wato
To
Wato iya maganarsa, wato lafazinsa da maganganunsa.
Premier ministre.
Bari wannan matsayin Ciroma yi, bar matsayin Ciroma.
Organisation.
Bari matsayin Ciroma.
Administratif.
Ba rage ba, wato iya magana, hikima, hikima.
Wato a yi
Hikima ake so magana.
Yana da kwarewa na wannan abin nan saboda iya magana da sauransu.
Hikima
RDPC.
Akwai lokacin da Akwai lokacin da Ciroma ma yake ba lokacin da yake adawa.
Ba profiter de ça.
Bambadanci ba zagi ba ne.
Lokacin da yake adawa.
Zagi ne, ba ba ne.
Ba zagi ba ne. A ba kuma masu bambadanci ba zagi ba ne.
Ba zagi ba ne.
Ba zagi. Anan ka ce Kamto wawa, ka ce Kamto wawa ne, zagi ne.
Amma
Yawwa, ba zafi ba. Bismillah, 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 bismillah.
Ba zagi ba ne.
Ba ka magana.
Ismaila, a ji ake
a ce mutum babban baɗe ne, ba bai ɗaukar sa su péjoratif.
Yawa.
Matsayi ne sai abin da na
Aikin su ne, aikin su ne.
Don shi yana da wannan qualité da sauransu, c'est même un rang social.
Ita Tchiroma bai yi
Abin da aka ce ba ce da Faransa ne, c'est le griot de Paul Biya, aka ce le griot de Paul Biya.
Bai ba, bai ba.
Aka ce le griot de Paul Biya.
Wannan irin mai siyasa
A matsayin sa na kakakin gwamnati.
Yawa.
Ayyukan da ya yi bai da nisa da bambadanci.
Yawa.
Ayyukan da ya yi bai da nisa da bambadanci. Bambadanci ya yi.
Bambadanci roko ne.
A wannan kai Kasa
Roƙo ne.
Roƙo ne.
Roƙo ne, magana.
Ba shi magana,
Lokacin da ya ce magana ba domin magana da ya gyara.
Ya ce kanta wawa ne, ya ce kanta wawa ne.
Babban bade
Ni wawaye.
Wauta aka ce ba kai ka ce kanta wawa ne.
Wawaye. Amma ba maroƙi ba. Cire maganan. Ba maroƙi ba. Ba maroƙi
Ci gaba, kuma ci gaba.
Ba zan cire ba, ciro.
Ba za ci gaba.
A matsayin sa na
Ya yi aiki mafi
Ba shi magana, ba shi magana.
Ya cire magana ka. Ya cire.
Ba zan cire ba.
Yawa.
Bai yi bambadanci a
Ba shi magana, ba shi magana.
Bai yi bambadanci a gwamnatin Kamaru.
Ka ba shi magana.
Ya yi bambadanci wa
Bai yi ba. Bai yi ba.
Ya ce Paul Biya na nan tamkar kamar rana a ƙasar Kamaru.
Cikin Wayanda suka yi aiki a lokacin da Kamaru take nan a mahimmanci.
Bambadanci da menene? Bambanci ya ce ana nan da kamar rana a ƙasar Kamaru, bambanci ne.
Lokacin da Kamaru take
Ba
Bambadanci roƙo ne a Hausance da muka haka ne, a ba haka ba.
Kusan abin da ya Kusan abin da ya
Tchiroma aikin da ya yi ma gwamnati, wallahi.
Wani aiki?
Mu bar magana.
Koya ma Paul Biya.
Lokacin da Kamaru take cikin hatsari ne, a cikin babban hatsari Kamaru take game da mutanen da suke kasan waje da suka kera mana su Boko Haram da su crise anglophone. Tchiroma na daga cikin wanda ya jaruntaka a ƙasan waje, ya tsaya ya yi magana, ya kare Kamaru, ba Paul Biya ba.
Ba bambadancin ba kenan da ake.
Paul Biya yau in yana nan président Kamaru.
Lokacin da
Président Kamaru. Goyon baya ne, ba bambanci ba.
Lokacin da ya yi a wani matsayi da a wani matsayi.
Paul Biya shi ne Kamaru.
Za mu dawo, Ismaila.
Shi ne Kamaru.
Ismaila, a kwantar da hankali, a kwantar da hankali. Ina so mana Alhaji Labaran tambaya.
Wajen postin.
A kwantar da hankali, Alhaji Labaran. Alhaji Labaran.
Me da aka ce wai shi?
Kalmar Hausa, Alhaji Labaran, a yi haƙuri, Alhaji Labaran zai yanke shawara, zai yanke. Alhaji Labaran, kalmar Hausa.
Ai, ni ne da magana, ai, ba.
Kakaki.
Alhaji
Me kakaki? Kakaki da Hausa.
A Hausan aka ce kakakin gwamnati shine wanda gwamnati ta bashi umarni zai dinga magana a matsayinta.
A matsayin.
Yawwa, amma ba maroko ba ne.
Ya mata bambadanci, ya yi mata.
Nan ne kakaki, kakaki masu babban suke yi.
Ka yaba, ka yaba.
Ya yaɗa ta, ba ya mata bambanci ba. Ya yaɗa ta.
Wato yau magana da muke nan mun ga
Da muka tashi a rayuwar mu mun zaka ce babban bade maroki ne.
Wannan fahimtar ku ne.
A babban bade maroki ne.
Ne da kamala ba ka rinka faɗan da ku
Babban bade
Wato idan muka koma gaskiya.
shashi.
Ya yaɗa gwamnati. Ba ya bambanci ba.
Idan muka koma
A guje, a guje, bai zai magana saboda za mu kawo ƙarshen shiri.
Abin da Sama'ila yake nufi cewa Tchiroma mutum ne da iya magana, ya iya tsara magana.
Sosai.
Saboda haka ya yi ma gwamnati aiki yayin da ya dinga yaɗa gwamnati har ta samu karbuwa ga Ya tallata.
Ya tallata gwamnati. Ya tallata Paul Biya musamman.
Ya tallata Paul Biya fiye da
Musamman.
Magana da kai nan ba bambanci a ciki.
Haka ne.
Paul Biya.
Madalla.
Tchiroma Paul Biya ya tallata fiye da gwamnati ma kanta.
Farkon arman siyasa. Farkon arman siyasa. Magana ne. Magana ne makamin siyasa.
Haka ne.
In baka iya magana ba, ba za ka iya siyasa ba.
Wannan haka ne.
Ƙarfin Tchiroma yau nan yana da magana.
Haka ne.
Ko ba haka ba?
Wannan haka ne.
Duk wani ɗan siyasa, me ya ba da ƙarfi ma Sarkozy?
Shi sa aka ce babban
Sarkozy magana.
Magana ne.
Ba bambadanci ba ne. Yana da Ba, a'a.
Na Tchiroma bambadanci ne.
Wato mu ma bambadancin kenan muke.
Ba bambadanci da kai saboda wannan shi wanda ya yi da asase wanda ya yi da
Ba Ƙwarewa magana ne.
Yawwa.
Yana da ƙwarewan magana. Yana da ƙwarewan magana. Ba za ce ni ɗan RDPC ne, amma ba zan zagi mutum, ba zan yi ma mutum respect.
Issa Tchiroma ya
kaskantar da
A babu kaskanci a
Issa Tchiroma.
Ni
Ismaila, Ismaila, Isa, Bello, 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 ba za mu ta halaka Bello.
Ni kaina da nake zaune a Plateau nan nake magana. Issa Tchiroma da kansa ya ce kada ku zagi wani. Issa Tchiroma da kansa ya ce mu ba mu zo zagi ba.
Da Allah ku yi haƙuri.
Saboda abubuwan da muke
Ku yi haƙuri. Ismaila.
Ka je Lamida, ka je Lamida.
Kai zagi ba.
Lamida.
Dala duniya na kallon mu, duniya na kallon mu, kuma maganar da ake kamata a ce mutane sun amfana saboda jama'a na kallon mu, amma kuma kowa ya yi magana zai ɗauki nauyi a kansa. Wannan shine, idan ya ɗauki nauyi a kansa, abin da yake faɗa, idan mun ga cewa bai dace ba, sai mu fito mu ce bai dace ba, sai mu tsayar. Ga dukkan alamu dole mu yi wannan. Yanzu Bello Mama Bello, kai a matsayin ka na ita jam'iyya mai mulki, sanin kowa ne cewa a yanzu haka nan ba mai adawa da ainihin Paul Biya kamar Issa Tchiroma Bakary. Bayan ya yi muku aiki tsawon shekara shekaru, sai aka lura cewa yanzu ya ce ba zai aiki da ku saboda akwai wasu abubuwan da ya gani cewa a gaskiya ba shugaban kasa ba ne ke tafiyar da Kamaru. Ya faɗa ƙarara, ya ce shi da ko wasu wanda suka yi babakere da ainihin mulki, ya kamata a ce an kawo canji. Kuma kamar da Malam Bala ya ce shekara shekaru 7 zai yi kan ya bar mulki, wasu su ɗauka su ci gaba. Kuma sai zamana cewa da akwai wasu abubuwan da aka fitar yayin da yake a matsayinsa na Minister of Transport, idan ban yi kuskure ba, na magana ɗin kamar ko da shauransu, wanda ake neman halakanta masa kai cewa ya sama da faɗi da kuɗaɗen ƙasa. Ta wani ɓangare, Malam Bello, me za ka yi cewa kan amfani da Tchiroma ya muku, wanda yanzu fitansa sai zamana cewa kuna adawa kuma da shi?
Malam Zakari, maganan da kai magana ne mai da ma'ana, domin gaskiya ni a matsayin RDPC nake, to amma kamar da na ce, ni ba na rena ma wayanda suke gaba da ni da kuma suka nuna halaman wato amfanin da suka yi. Yau nan Issa Tchiroma Issa Tchiroma, kamar Bello Bouba da suka fita yau nan cikin alliance ta da RDPC, akwai amfani da yawan da suka yi mana.
ya amfana ma RDPC kenan kake so ka ce?
An yi aiki da su, sun goya mana baya.
Da Paul Biya ko da RDPC? Domin Tchiroma ya ce shi da Paul Biya ne, bai da RDPC ba.
Sun goya ma mai gidanmu baya, Paul Biya. A duk zaɓen da muka je sun goya masa baya, sun yi aikin da suka yi a postansu da aka ba su, matsayin da aka ba su a cikin gwamnati. Kowa ya yi iya ƙoƙarinsa, ya yi iya gurgudunsa, ya kawo amfanin da zai iya kawowa. Muna gode musu a wannan. To, amma kuma yau nan ni ba zan zauna kan kushe, cikin kushe musu cewa yau nan domin sun fita cikin Gwamnati, cikin haɗin kan da muke da shi, sun fita, sun ɗauki nasu hanya daban ba.
gwamnati.
Ina tsammanin cewa kafin su ɗauki wannan hanyar ɗin, su ma sun zauna sun yi tunaninsu, sun yi nasu nazarinsu. Kuma kamar da na faɗi a wasu émission da suka wuce, na ce duk wani ɗan siyasa in randuran da ya tashi ya ce ya kafa nashi jam'iyya, akwai yana, shi ma yana kwaɗayin sarauta ne. Yana cikin kwaɗayin sarautan ɗin, shi ma yana da nashi buri, yana da nashi hangen da yake yi. Ya kamata yau nan abin da za a duba ba shine me yasa ya fita, me yasa shi ma yake buri. Ya kafa siyasansa, shi ma dole ne ya kwaɗayin cewa yana son sarauta. Mu yanzu aikin da za mu iya yi menene? Yau nan mun san cewa ko mace ne ka aura, yau nan matan ta ce ba ta son ka, ai za a rabu aure, za a rabu aure. Dole ne ka san sabon shirin da za ka yi na neman wata matan da za ka samu ka kawo ta gida ka ci gaba da tafiyanka. Mu aikinmu za mu zauna akan aikin da za mu iya yi na kawo wato ƙunshin da zai rufe mana wannan hujin da tafiyansu
ya bari.
Ya bar mana. Tafiyarsu ya bar mana huji, domin yau nan mu ce ba su taɓa kawo mana komai ba.
Ko da an canje su,
ba mu yi adalci ba. Abin inda hujin da suka buɗe suka tafi nan, muna aiki mu rufe wannan huji.
Ana magana
Magana adawa muke.
Baraka ma fa na cikin RDPC.
René Sadi da su wannan Laurent Esso da waye duka akwai.
Eh, to amma ba bai nan, Alhaji Labaran, bai nan zahiri kamar jam'iyyun adawa. Wannan abu a cikin gida suke yi, wa'annan kuma sun saka shi a bainar jama'a.
Muna cikin aikinmu da muke yi mu samu mu toshe wannan huji. Kuma yau nan mu a jam'iyyarmu na RDPC ba mu sa a kanmu cewa akwai wani ɗan jam'iyya da yake ƙaramin ɗan jam'iyya ne da lallai bai da ƙarfin da zai iya cire mu ko abin nan ba. Mu kowa muna ɗaukan sa kan matsayin ɗan adawa ne da shi ma yana ƙoƙari yadda zai ya samu ya kada mu. Sabila da haka ba za mu ɗauki kowa da wasa ba. Kowa za mu ɗauke shi da darajansa. Za mu yi aikin da ya kamata mu ma mu yi, mu haɗa mutanen da za mu iya yi. Abin da kuma mutane suke mantawa shine wato ainihin sanjin ma, sanji a ƙasa da wani kawo sabon ƙasa.
sabon jini
Ba lallai jam'iyyoyi ba ne za su iya kawowa. Farkon mutanen da ya cancanta su ne za su a hannunsu wato ƙarfi da halin kawo sanji yake shine jama'u. Domin yau nan kuka duba a jama'un ƙasa, mu yau ne miliyon nawa ne mu yau a ƙasa, mutane nawa ne suke nan suka rubuta, suka yi rajistan kansu a zaɓe? Kuma kada ku yi mamakin cewa yau nan mun tashi daga miliyon 6 mun koma miliyon 8. A cikin miliyon 8 nan za ku iya, ka ku yi mamakin cewa a cikin miliyon 8 nan za ku samu ma kila kamar miliyon 3 da ba sa cikin kowane jam'iyya, ba sa da jam'iyyar da suke ciki.
ba za su yi zaɓe ba,
Su suna nan ne haka kawai sun yi rajistan su, za su je zaɓen su. Amma ka duba ba za su iya ce maka su dan jam'iyyar mai ƙasa ba ne ko su dan wani jam'iyya ne, su ba su a cikin jam'iyya.
Madalla, Malam Bello.
Don sabila da haka mu duka muna ƙoƙarin yadda za mu yi mu jawo hankalin kowa da kowa.
Yanzu Malam Bello, ƙarshen tambaya nake son yi maka, kai ne da ƙarshen tambaya da zan buƙaci amsa.
ya kawo mana
Za ka tabbatar mana da cewa shugaban ƙasa shine zai kamfen ɗin kamar da shauran 'yan jam'iyyun adawa, shauran 'yan takarar za su yi kamfen, haka shi ma Paul Biya shi ma zai fito yi kamfen, ya je wurare daban-daban? Mun ga Cabral Libii kwanakin baya a Kribi, nake ga jiya ne idan ban yi kuskure ba, mun ga Issa Tchiroma Bakary, mun ga Bello a sashen Bertoua Est da shauransu. Za ka iya tabbatar mana cewa Paul Biya shi ma zai fito haka nan, ko kuma kamar da dai aka yi wato wakilansa?
Yana da lafiya kalau.
Abin da nake son faɗa, wato maganan kamfani, kun ga a cikin luwan ƙasa babu aya a cikin luwan ƙasa mai nuna cewa wai dole ne in za a zaɓe ka sai ka fito kana yawo a gari, kana shiga anguwan nan, kana shiga anguwan nan. Babu wannan luwa. Kun gane ba? Babu, a'a, babu wannan aya cikin luwan ƙasa mai nuna cewa sai ka fito kana bi. Kuma yau nan kaman da kowane jam'iyya tana da littafinta da ƙa'idojinta da yake bambance da na wani jam'iyya daban. Ko ba haka ba? Haka ma wato kowane jam'iyya na da dabarunta da siyasanta. Yau nan kuka duba Paul Biya a tun zamansa shi ba mutum ba ne mai yawan fitowa a banza-banza ya yi magana, ya yi abin nan. Kuma yau nan RDPC ta kai matsayin da yau nan tana da ressources humaines, wato tana da mutane a kowane shashi ƙasa da za ka samu a ƙasa. Tana da mutane, tana da mandataire, tana da su représentant, tana da abin nan. Muna da namu dabaran da muke yi na zaɓe, yadda muke mu jawo hankulan wanda za su zo su jefa mana ƙuri'a. Da yau nan mun juma shekara da shekaru muna tafiya a wannan dabarun ɗin da wannan strategy ɗin da muke samun nasara a kai. Yau ba za a zo a ce mana dabarun da muka yi amfani da shi a jiya, yau shekaru nawa da kuke faɗa, shekara 42, da wannan dabarun muka bi muka samu nasara. Ku zo ku ce mana lallai yau she dai tilas mu sanja wannan. Me mai nuna mana muka sanja wannan irin tafiya ba za a kada mu ba? Kowa ya yi dabaransa, kowa ya yi dabaransa. Kowa, Alhaji Labaran ne nake magana. Kowa ya yi dabaransa yanda zai iya yi ya nemi ya ci zaɓe.
A 2018 ne kaɗai Paul Biya ya je gari ɗaya aka zaɓe shi.
Ina?
Shine Arewa.
Garwa musamman ko?
Arewa.
Arewa mai nisa.
Arewa mai nisa. Ya je, daga nan bai sake zuwa ko ina ba, aka zaɓe shi.
Inda ya minti 5 na ina ne minti 5 zuwansa da ta komawansa? Akwai inda aka ce ya minti 5.
Nan ne ake wannan Arewa.
Alhaji Labaran, Alhaji Labaran, yau da kake gani aka ce qui veut aller loin aménage sa monture, wato yau nan kana so ka je gudu, kai ka san shirin da za ka yi na zuwa gudunka.
ana sanar Ana nan sanin.
Kowa ya tsaya akan nashi dabarunsa da hikimansa da yake da shi. In kaga za ka iya bacci a cikin lungunka, a zaɓe ka. Me za ka je guje-guje? Amma kuma in ka san in baka je guje-guje ba, ba za a zaɓe ka ba. Kai ma ka san zan je guje-guje.
Madalla malam.
Kowa na da dabarunsa.
Madalla malam Bello. Alhaji da fara lokaci ya riga kawo kai, ba za mu.
Abin da ake zaɓa, projet ake zaɓa.
Madalla.
Projet de société ake zaɓa.
Madalla malam Bello. Madalla malam Bello. Za mu zo Za mu zo lokacin
a siyasa. Aikin da za ka yi shi za ka gaya wa mutane su zaɓa, ba wai kai ganin ka ba ne.
Monsieur le conseiller.
Don mun ganka ba ka amfane mu ba,
Monsieur le conseiller, monsieur le conseiller, za mu mun kawo ƙarshen wannan zaure insha Allah. Wani sati za mu zo mu tattauna, musamman idan yaƙin neman zaɓe ya zo, kowa zai zo faɗi program ɗin politics wanda zai iya nema, zai iya kaiwa a zaɓe shi, ko ba haka ba ne. Amma kuma za mu tattauna da babban mai gida, wala Allah nan da zuwa Alhamis zan kira ku wannan tebur, za mu tattauna dangane da batun karamar hukumar Douala na biyu akan rushe-rushen da aka yi nan, domin a bayyana ma jama'a gaskiya, wa yake da laifi, wa yake da gaskiya, saboda abin mutane na cikin rudani a halin yanzu. Kowa ya kama shashinsa, kansiloli kowa na da ɓangaren sa, to ba a san menene a ƙasan ba. Insha Allah za mu dawo mu tattauna wannan saboda mu mutane alƙawarin haka insha Allah. To jama'a, muna gode ma dukkan waɗanda suka ba mu haɗin kai domin ganin cewa mun isar da wannan shiri. Ƙarfe 11 da minti, ƙarfe 11 ma da minti 15. To mun zarce ma saboda ainihin muhimmancin wannan shiri na yau ɗin. Na gode ma Hassan Sango wanda shine ya wato ya wakilci Adamu Sadu, wanda ya fara kuma daga baya kuma ya zo ya ɗauka, kasancewa wasu wato ayyukan. Mun gabatar da wannan shirin ƙarƙashin kula babban mai gida shine Abdullahi Sadu. Ni Zakari Sadu na shirin na gabatar ke shi da ku huta lafiya insha Allah. Allah mai da ku gida lafiya, Allah mai da mu gida lafiya gabaki ɗayan mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Progressiste, progressiste, progressiste.
Opposant modéré. Samaila, ka ce masa kai opposant modéré ne.